الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'adu, ayyuhal ihwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwana masu alkhairi, masu albarka, na tsaya a gaban mun dan faɗa mana wasu kalmoma. Ina roƙon Allah ta'ala ya taimake ni da ku, ya ba mu nasara, ya ba mu sa'a, ya karɓa mana, ya sanya mana a mizani, ya hayyu ya qayyum. Jama'a, maudu'in da za mu ɗauka a yau sunan shi shine haluna al yau, halin da muka tsinci kanmu a yau. Ya ku bayan Allah, Allah ta'ala ya gaya mana a cikin suratul Ra'd, ya ce mana inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Allah ta'ala bai taɓa canza ma bayansa akan ni'ima, akan alkhairi, akan albarka, akan yalwan arziki, akan jin daɗi da ya yi ma al'umma. Allah ya alƙawari ba zai canza musu ba, ya ba su fitina, ya kawo musu bala'i, ya kawo musu ƙaƙanikayi, ya kawo musu mummunan ƙarshe. Allah ya alƙawari ba zai haka ba, hatta yughayyiru ma bi anfusikum, har sai ku da kanku kun canza ma kanku. Ya ku bayan Allah, mun canza sai Allah ta'ala ya canza mana. Halin da muka tsinci kanmu a yau, wallahi ya nuna mun taɓo Allah, ya nuna mun fusata Allah, ya nuna Allah ya juya mana baya, ya nuna baicin wasu daga cikinmu Allah ta'ala abincin ma da za mu ci ba zai ba mu. Ya ku bayan Allah, taɓo Allah nan yana da yawa, da yawa a cikin al'umman nan. Allah ya hane mu abubuwa da dama, mu kuma a cikin al'umman nan mun auka, mun ɗauka shine kaɗai jin daɗi, shine kaɗai nasara, shine kaɗai morewa. Wallahi da akwai alhairi da Allah ya bar mu mun yi. Daga cikin fitintunan da muka tsinci kanmu a yau, wallahi mun tsinci kai da yawa sun auka cikin luwaɗi. A'udhu billah, namiji ya nemi namiji, a'udhu billahi, wannan bala'i ne. Ba al'umman da suka fara wannan masifa sai al'umman annabin Allah Lutu. Annabin Allah Lutu, al'umman shi su suka fara wannan. Annabi Lutu ya kira su, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, babu kiran da bai musu ba. Allah ta'ala ya ba mu labari, wa lutan iz qala liqaumihi atatuna alfahishata wa antum tubsirun. Annabin Allah Lutu ya ce ma mutanansa, atatuna alfahisha, yanzu za ku riƙa zuwa ma wannan mummunan alfashan, ku riƙa zuwa shadda wurin kashi, wa antum tubsiruna, kuna gani. A innakum lata'tuna rijala shahwatan, yanzu za ku riƙa zuwa kuna luwaɗi da maza, kuna biyan buƙatan sha'awanku da maza, min dunin nisa, ku bar mata. Kai, bal antum qauman tajhalun, wannan aiki ne irin na jahili. Yau al'umman nan sai suka auka cikin luwaɗi. A yau duk wanda bai luwaɗi ana ganin bai more ba, ana ganin bai kai ba, ana ganin in kana so ka tara wani abu to ka kama hanyar luwaɗi, za ka sama cikin sauƙi, za ka ji daɗi, za a so ka, za ka yi farin jini, kowa zai riƙa bin ka. Wallahi wannan bala'i yana ɗaya daga cikin masifan da ya jawo mana halin da muke ciki. Yanzu a garin nan namu akwai wuri-wuri za ka ga ana tara yara matasa, wallahi ana tafiya da su wasu garuruwa, ana zuwa ana luwaɗi da su, suna karɓo kuɗi suna dawowa. Akwai wani yaro yana karantarwa Abuja yake ban labari. Wallahi yaran mu nan na Zaria da suke zuwa Abuja akan wannan harkan, abin ya ɓaci. Ya ɓaci ce ya ɓaci.
Yaro har yaro zai shirya da kayan shi da komai zai tafi, wallahi zai dawo da kuɗi mai suna kuɗi. Akwai wani yaro ɗan Zariyan nan sai da ya dawo da waya na miliyan 1 da wani abu. An yi luwaɗi da shi an bashi. Kwana nawa ne ya ƙare. Yanzu yara ƙanana mutsi-mutsi ake kamawa ake musu fyaɗe ake ma luwaɗi. Da akwai alhairi da sai Allah ya bari mu yi. Da yake ba alhairi sai Allah ya ce mana haramun. Sakamakon luwaɗi duk wanda ya yi, Annabi ya ce za a kashe mai yin da wanda ake ma. Kaga ya nuna ya ma fi zina bala'i. Sharri da yake cikin luwaɗi, wallahi duk yayin da ake yin shi sai ƙasan wurin ta shiga girgiza tana kuka saboda bala'in da ake yi kanta. To yau al'ummar nan sun yi tsalle sun tsunduma, suna ganin wai sai sun yi ne za su yi nasara. Yau in kana neman mulki sai a ce to ka fara luwaɗi, wallahi za ka samu. Yau in kana neman wani abu a rayuwa sai a ce ka fara luwaɗi, za ka samu. To kun ga yadda muka farka, fa asbaha minan nadimi, gashi mun waye gari muna nadama, da wanda ya yi da wanda bai yi, wallahi gaba ɗaya kun ga yadda masifan ta haɗi. Allah ya ja kunnenmu, ya ce mana wattaqu fitnatan, ku ji tsoron fitina, ku ji tsoron jawo fitina, domin ita fitina la tusibanna allazina zalamu minkum khassa, ba ta tsayawa akan waɗanda suke azzalaman kaɗai, a hasatan haɗewa take yi, da wanda yayi da wanda bai yi ba za ta haɗe. Sai dai in an je lahira sai a yi liyamiza Allahu al-khabisa min at-tayyib wa yaj'al al-khabisa ba'dahu ala ba'din fayarkumuhu jami'a. Amma a duniya kowa sai ya ji a jikin shi. Yanzu mu duba yadda ake zina. Allah suratul Isra babu yadda bai hana mu ba akan zina. Ya ce mana wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kar ku kusanci zina. Zina alfasha ne, tur da hanyar zina. Wallahi duk cikan mu nan dalilin da muke alfahari, dalili mun fito ta hanyar aure. Za ka ga muna alfahari da iyayenmu. Duk cikan mu nan muna alfahari da iyayenmu. Ka ga har a kira sunanka a ce masmuk, ka ce ismi wane wane. Wannan alfahari ne. Ko a tambaye ka da turanci, "What is your name?" Ka ce ka faɗi sunanka, ka faɗi sunan mahaifinka. Wallahi alfahari ne. Me ya ja? Ka fito ta hanyar aure. Da ka fito ta mummunan hanya ta zina, ba za ka yi wannan alfaharin ba. Ashe ya nuna zina mummunan aiki ne. A yau maza da mata sun auka ma zina. Wuri-wuri, ba ƙauye ba birni. Ba ƙauye ba birni. Muna ganin kaman in muna yi ba komai. Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa indallahi azim. Muna ganin kaman ba komai ne ba. Wallahi a wurin Allah abu ne mai girma. Gashi yau kun ga yadda muka tsinci kanmu. Mun dawo muna nadama. Abin da za ka ci na neman ya gagara, ko ma ya gagara. Me ya ja? Fusata Allah. Allah ta'ala ya ƙara maimaita mana suratul Anfal. Zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusikum. Allah ya ce zalika, dalilin haka, bi anna Allah, lalle shi Allah, lam yaku mughayyiran ni'matan, bai taɓa canza ma al'umma ni'iman da ya musu, an'amaha ala qaumin, ni'iman da ya ma bayinsa, hatta yughayyiru ma bi anfusikum, har sai ku kun canza shi da kanku. Gashi mu mun canza da kanmu, ga abin da ya faru. Gashi yau kowa ya dawo yana kuka, kowa ya dawo yana da na sani, kowa ya dawo yana nadama.
Ka yi ma 'yarka tarbiyya tun daga haihuwanta, ka riƙe ta, kai mata tarbiyya, ka kai ta makaranta, kai mata kulli shay'in, amma wani na nan a ɓoye, me ya buƙatar shi? Sai ya lalata maka ita, sai ya lalata maka ita. Shi a nan hankalin shi zai kwanta. Wallahi jama'a, zina daga cikin bala'in zina, babu yadda za a yi ka yi in dai ba kyakkyawan tuba kai ma Allah ba, face ana nan ana jiran naka 'ya'yan sai an yi da su. In kai ka biya kuɗi ne ka yi zinan, za a yi da 'ya'yanka ba ko kwabo. Saboda haka jama'a, da Allah ya san akwai alhairi a zina, wallahi da ya bari mun yi, da sai mu zama kamar 'ya'yan awakai. Akuya ne ba uwa ba uba, ba ɗa ba jika, kowa bin kowa yake, kowa na kowa ne. Mu ko ba sai aka sa mana tsari, saboda muna da annabi, muna da littafi, muna da aƙida, muna da manhaji. Sai Allah ya tsare mu daga haka saboda mutuntakanmu ya cika. Sai Allah ya kare mu kar mu aikata wannan mummunan aikin, saboda in muka aikata shi mun koma cikin dabbobi. Ɗan adam yana da karamci. Allah ya ce walaƙad karramna bani Adam. Wallahi Allah ya ce ni na karrama ɗan adam, na fifita shi, na ɗaga darajar shi. Don me za ka mai da kanka asfalar safili? Don me za ka mai da kanka asfalar safili? Gaba na gaba jama'a, bayan waɗannan abubuwa, har in muna neman Allah ta'ala ya kawo mana rangwame da sauƙi a rayuwar nan, wallahi ga hanyoyi kamar haka. Hanya ta farko, mu duƙufa mai ta tuban ma Allah, mai ta tuban ma Allah. Kai da kai laifin da wanda bai laifin ba, mu yi ta tuban ma Allah, mu yi ta tuban ma Allah, mu yi ta tuban ma Allah. Wallahi Allah ya yi alƙawari zai anshi tuban mu in dai mun tuba da gaske. Allah ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allah mataba. Wanda duk ya tuba ya koma ya ci gaba da aiki nagari, to fa innahu yatubu ila Allah mataba. Sakamakon tuban shi lalle yana nan a wurin Allah, ya tuba, Allah ya yafi. In muka zauna a haka, ni ina ganin ban da laifi, ku kuna ganin ba ku da laifi, to haka nan Allah zai bar mu. Babu ranar da Allah zai yaye mana wannan bala'in, babu ranar da Allah zai cire mana wannan masiban, babu ranar da Allah zai yaye mana wannan yanwa. Amma wallahi in muka sa tuba a gaba, muka yi ta istighfari, muka yi ta gyaran aiki, to Allah yana shirye zai yaye mana, zai canza mana. Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inni astaghfirullah wa atubu ilaihi fil yawmi mi'ata marra. Ni a kullum ina istighfari, ina tuba ga Allah a kowane yini sau 100. Amma a nan masallacin da za a tsare mu a ce daga wayewan gari zuwa yanzu shin kayi istighfari 100? Wallahi da yawa ba su yi ba, sai ɗaiɗai. Kuma abin sha'awa, istighfarin nan 100 yana cikin azkarus subuh wal masa. Annabi bai taɓa wayan gari ba sai ya yi azkarus subuh wal masa. In ka zo azkarus subuh wal masa ɗin nan, dole akwai istighfari 100 a wurin ƙarshe ƙarshen shi. Amma da yawa mu muna ganin mu fita mu je mu nema, mu fita mu je mu harkokinmu, ya fi mana mu tsaya wannan azkarorin. Ballantana har mu tsaya mu ce za mu yi ta istighfari. Wallahi jama'a, muna da buƙatar tuba. Lalle alaihin tuban ma tuba na gaske. Har in dai ba za mu sa tuba na gaske ba a tsakaninmu, to lalle alaihi yadda muke ciki haka Allah ta'ala zai bar mu. Ya Allah, kaka tabarta mana da haka. Ya ku bayan Allah, ƙofar tuba tana buɗe ne. Wallahi ba a rufe ma bawa ƙofar tuba har sai yayin da rai ya zo nan. Hatta iza balagatul hulqum wa antum hina izin tanzurun Wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. Ya ku bayan Allah, gaba na gaba bayan tuba ma Allah, mun yi tuban iya tuba, mu dage akan kyakkyawan aiki. Duk wani aikin alhairi mu sashi a gaba, mu yi ta fafatawa, mu yi ta tayi, saboda al'amru bil hatima. Al'amarin ɗan adam ƙarshen ake dubawa. Me ka fara a kai, me ya ƙarshen ka a kai, menene kai ƙarshe a kai, shi Allah yake dubawa. Amma kyakkyawan aiki jama'a muna da ƙarancin shi. Da yawa ni da ku kyawawan ayyuka mun yi nisa a kai, ba mu cika aiwatarwa ba, ba mu cika aikatawa ba, ba mu cika yin shi ba. Kun ga wannan rashin kyawawan ayyukan nan wallahi fitina ne. Allah ko ya ce mana innal hasanati yuzhibna sayyi'at zalika zikra lizakirin. Lalle kyawawan ayyuka yuzhibna sayyi'at suna tafiyar da munanan ayyukan duk da muke yi. Sai Allah ya ce zalika zikra lizakirin, wannan shine ambato ga masu ambaton Allah. Ya ku bayan Allah masu albarka masu alhairi, in muna neman mu samu nasarar rayuwa, mu samu cin nasara da dacewa, sai mun waiwaya tsakanin amanan da Allah ta'ala ya ɗaura mana. Allah ta'ala ya bijiro mana da amana. Allah ya ce inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa bayna ay yahmilha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Allah ta'ala ya ce na bijiro ma sama da ƙasa amana, suka ce ba su so, ba za su karɓa ba, za su iya ba. Amma duk aka kai aka komo wa hamalaha al-insan, ɗan adam ya ce ya ji ya gani ya karɓa, zai riƙe amana, zai iya da amana. Shikenan Allah ya bar mishi amanan nan da muka karɓo, gashi mun kasa. Amanan 'ya'yanka ya karke su, wanda tarbiyya kai musu, ka bar su ana luwaɗi da su, ko ka bar ta ana zina da ita, ta je ta kawo ma kuɗin da za ku ci abinci. A wane matsayi ka bar 'ya'yanka? Allah zai tambaye ka. Amanan matanka, shin wani matsayi ka bar ta? Ka riƙe ta da kyau, ka girmama ta, ka rabo ta da gidansu, ka rabo ta da mahaifanta, ka rabo ta da 'yan uwanta, ka rabo ta da duk masoyanta, ka kawo ta gidanka ka iji a matsayin matarka. Shin ka riƙe amananta? Ka riƙe haƙoƙanta? Ko ka walakanta ta? Ko ka ci mutuncinta? Ko ka aibanta ta? Ko ka yi mata mummunan abu? Allah yana kallon ka. Wallahi Allah ta'ala yana shirye zai canza, zai bata sakamako akan halin da kai tsinta kanta akai. Yayin da ka cutar da ita, ka walakanta ta, duk abin da kai mata, Allah ta'ala yana kallon ka. Wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Allah ta'ala bai taɓa kasancewa marafkani ba akan duk abin da azzalamai suke aikatawa. Inna ma yu'akhiruhum, Allah yana masu jinkiri ne liyawmin tashkhasu fihi al-absar, saboda zuwan wata yini, yinin nan wanda duk idanuwa za su firfito. Muhti'ina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilaihim tarfuhum wa af'idatuhum hawa. Wa anzirin nasa yawma ya'tihim al-azab fa yaqulu allazina zalamu rabbana akhirna ila ajalin qaribin nujib da'watak wa nattabi'ir rusul awalam takunu aqsamtum min qablu ma lakum min zawal. Saboda haka ya ku bayan Allah, wannan aya ta suratul Ibrahim tana da ban tsoro. Da Allah zai rufe suran sai ya kawo bilfa, sai ya ce fala tahsabanna Allah mukhlifa wa'dihi rusula, sai ya ce inna Allah azizun zuntiqam yawma tubaddalu al-ard ghayra al-ard was samawat wa barazu lillahi al-wahid al-qahhar. Sai ya ce wataral mujrimina yawma idhin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qatarani wa taghsha wujuhahum an-nar. Sai ya ce liyajziyallahu kulla nafsin ma kasabat. Muhallin shahid, Allah zai saka ma kowace rai abin da ɗan adam ya aikata mata. Sai Allah ya ce inna Allaha sari'ul hisab.
Inna wa anna littaukid, wallahi Allah mai gaggawan hisabi. Sai Allah ya rufe suratul Ibrahim da cewa haza balagun linnas waliyunzaru bihi waliya'lamu annama huwa ilahu wahid waliyadhakkara ulul albab. Sai Allah ya rufe suratul Ibrahim da waɗannan ayoyi masu girma. Ya ku bayan Allah, kar ka riƙa ganin kaman kayi cuta, kayi zalunci, kayi ha'inci wai a banza. Wallahi ba zai tafi a banza ba. Gaba na gaba jama'a shine halin da muke ciki a yau na rashin tsaro. Me ya jawo mana? Ya nuna akwai zalunci na shugabanninmu. Babu wani shugaba, in ji manzon Allah, ranan alkiyama face za a zo da shi a ɗaɗɗaure ne ta mau, ba abin da zai kwance shi face adalcin da yi. Wallahi ƙasar nan namu babu tsaro. Kai daga ganin abin da aka yi ma sarkin can, wallahi kai ka san sarki ma bai tsira ba, ni da kutu sai yadda Allah ya. Ma'ana sarkin Gobir, sarki dai mai daraja a arewacin Najeriya, a Sokoto birnin Shehu, a yi mai wannan walakancin, a yi mai wannan ƙasƙancin, kai ya nuna ni da ku sai dai kuma yadda Allah ya so da mu. Mai tsaro mai kwana cikin matakan tsaro, to ni da ku daga mu sai bargo. Shi bai tsira ba, ni da ku daga mu sai bargo, yaya muke tsammani? Wallahi sai da Allah ya da mu. Ya nuna babu tsaro, ya nuna inda tsaron a wasu wurare ne, wani wurin babu. Ya nuna al'umman nan tana cikin firgici, tana cikin nadama, tana cikin dana sani. Wallahi shugaban nan sai da ya riƙe Alƙur'ani, ya rantse da Alƙur'ani, zai tsara al'umma, zai tsara rayukansu, zai musu kaza, zai musu kaza. Shin ya manta ne? Ya manta ne? Wallahi duk muƙarraban shi su ƙara maimaita mishi, su ƙara gaya mishi. Wallahi wannan masifan ta yi yawa, wannan bala'in ya yi yawa. Muna addu'a wannan sarki Allah ka ji ƙanshi, Allah ka gafarta mishi, Allah ka yafe mishi, Allah ka sa ya bar wahala a duniya. Ya Allah ka bashi matsayin shahada, Allah ka haɗa mu da shi a aljanna. Su kuma wallahi tallahi ga su ga duniya. Tallahi latus'alunna amma kanu ya'malu. Na rantse muku da Allah, sai Allah ya tambaye su akan abin da suke aikatawa. Da wanda ya sa su, da mai ɗaukan nauyinsu, da mai ba da dama a yi, da mai ba da bindigan a yi, da duk mai nunawa a yi. Tallahi latus'alunna amma kanu yaf'aluna. Wallahi sai Allah ya tambaye su akan duk abin da suke aikatawa. Jinin shi ba zai zuba a banza ba. Sauran al'umma da ake kashewa wallahi ba zai tafi a banza ba. Allah yana kallo, bayansa ne, yana son su. Aka tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ga Ka'aba, ga rai na mumini. Ya manzon Allah, in tarin caɓe aka zo ana neman da a kashe mumini da a ruguje Ka'aba a rushe ta, wanne ne za ka zaɓa a yi? Annabi Muhammad ya ce gara a ruguje Ka'aba a rushe ta, a manta da tarihinta, saboda rayuwar ɗan adam ya fi Ka'aba daraja. Amma yau ga ɗan adam an mai da ranshi a banza, kashe ta ake, kashe ta ake, kashe ta ake. Wallahi sai dai baka kunna rediyo ba. A yau wanda duk ya ji labaru, a yau kawai wanda duk ya ji labaru ya ji yawan wanda aka kashe su a gona a Zamfara. Daga kaje gona, bala'in rayuwa, wahalar rayuwa, ƙasƙanci, yunwa da yayi yawa. Ka je ka noma abin da za ka ci, bala'in ya kai ga an je an hallaka ka, an je an kashe ka. To a ina za ka nemi abin da za ka ci? Ka je kasuwa babu daɗi.
Duk abin da ka kasa ba daɗi. Ka dawo ka je gona babu daɗi. Duk wani malamin kirki yana magana kowa ya koma gona. Mun tattara mun koma gonan, amma wallahi bi ake yi ɗaya bayan ɗaya, ko a kama ko a kashe. To 'yan ƙasar nan ina za mu shiga? Ya za mu yi? Ina mafitan take? Wallahi ya nuna shugabannin nan ko dai ba su san darajar al'umman nan ba, ko kuma nauyin da Allah ya ɗaura musu ba su sani. To Allah na kallon su, Allah ta'ala ba zai bar su ba. Allah zai mana hisabi tsakaninmu da su. Fito na fito da su ba namu ba ne. Gaya musu gaskiya shine daidai. Zanga-zanga ba namu ba ne. Mu gaya musu gaskiya shine daidai. Ko su karɓa ko su yi dariya, dariyansu ta zan kuka gaba da nadaman mai ƙin gaskiya. In muka daure muka tsaya a haka, wallahi a nan mafitan take. Yanzu kun ga an fara da masarauta, kaga ana neman a hallaka sarakunanmu, a sa ma sarakunanmu tsoro, a hana musu sukuni. Kana da makaranta za ka yayin ɗalibai, ka kira sarki sai ya ji tsoron zuwa, kar a tafi da shi. Kana da buɗe masallaci, ka kira sarki sai ya ji tsoron zuwa, kar a tafi da shi. Duk wani abubuwa sarki zai ji tsoro. Kaga an fara da can asalin Sokoto, to yaya sauran wurare? Kowa dole ya tsorata. A nan sarkin musulmi yake, a nan duk wani wanda muke takama da shi a musulunci nan yake. To an faro da can, kaman Boko Haram sai aka faro da Maiduguri, ƙasan mahaddata littafin Allah, ƙasan makaranta Alƙur'ani, sai aka faro ta can. An so a gangaro a shafe nan. Wa ya aballahu illa ayyutimma nurahu walau karihal kafirun. Allah ya ce ba haka ba, bai yaƙi bai yadda ba. Illa ayyutimma nurahu, hasken nan nashi sai ya cika. Walau karihal kafirun, ko da kafiran nan ba sa so, hasken sai ya cika. Gashi ya cika, yana kan cika, alhamdulillah. Ya ku al'umman manzon Allah, wallahi mu tashi tsaye akan addu'a, mu yi ta addu'a jama'a, mu yi riƙo da addu'a, mu yi riƙo da asbab na lokuta na addu'o'i, lokutan da Allah ta'ala yake amsan addu'a. Duk mai hannu a wannan masifan, Allah kai mana magani shi. Duk mai hannu a wannan kashe al'umman da sace su, Allah kai mana magani shi. Wallahi mu yi ta addu'a, mu yi ta gaya ma Allah, Allah yana kallo, yana amsan addu'a. Wanda duk ya ce Allah bai amsan addu'an bayi, to ya zo a gwada a kan shi. Muna da ismullahi azam, mu roƙi Allah da shi, mu roƙi Allah da shi. Akwai lokacin da ruwan sama yake sauka, annabi ya ce in kai addu'a Allah na amsa, mu roƙi Allah da shi. Annabi ya ce ‘ya'yanka ƙanana wanda ba su balaga ba, in sun yi addu'a Allah na amsa, sa su su yi mana addu'a Allah na amsa. Lokuta mabambanta muna da shi, Allah ya ba mu dama da za mu yi ta addu'a. Wallahi jama'a, mu ɗaga hannu mu roƙi Allah, mu gaya ma Allah halin nan da muke ciki, ɗauko hallaka mun nan da aka yi. Lallai alaihim in muka ci gaba da gaya ma Allah, Allah yana shirye zai amsa mana. Allah ba zai ba su nasara ba, Allah ba zai taimake su ba, Allah zai lalata su, Allah zai tona asirinsu. Ya ku bayan Allah, mu zauna haka mu riƙa cewa ai ƙasar nan sai addu'a, ai ƙasar nan sai addu'a, ai ƙasar nan sai addu'a. Wallahi ba namu ba ne. Mu riƙa addu'an ne, ba sai addu'an ba. Mu riƙa addu'an, mu yi ne, mu yi yanzu, mu yi da safe, mu yi da yamma, mu yi da kowane lokaci muka tsinci kai. Wallahi Allah na amsa, Allah zai amsa, zai yaye mana. Amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah. Wallahi ba mu da shi. Allah ya ce amman yujibul mudarra, wa kuke da shi wanda idan kuka shiga tsanani zai amsa muku? Wa yakshifu su'a, ya yaye muku bala'in da kuke ciki. Wa yaj'alukum khulafa al-ard, ya sanya ku halifofi a bayan ƙasa. Waye wannan? Wallahi sai Allah. Shine Allah ya ce a ilahun ma Allah, kuna da wani abin bauta da ya wuce Allah?
Wallahi ba mu da shi. Ya ku bayin Allah, lokaci ne da za mu yi ta addu'a. Yaranmu da matanmu da mazanmu da matanmu da ko'ina muke, mai ta gaya ma Allah, mai ta addu'a. Halin nan wallahi an ɗauko kwangilan hallaka mu ne. In muka tashi tsaye muna gaya ma Allah, muna roƙon Allah, muna kuka cikin dare lokacin da Allah yake saukowa sama ta ɗaya, muna ma Allah kuka, muna zub da hawaye domin sa, muna gaya mishi halin da muke ciki da halin da ƙasan take ciki. Jama'a, wallahi Allah mai amsa addu'a ne, Allah zai amsa mana. Amma in muka zauna haka muka rungume hannu, wallahi yunwa kaɗai ta isa ta kashe mu. A yau abin da za mu ci yana neman ya gagara. Da yawa in ka bi anguwa anguwa, wallahi sai dai ka ga ana sai da kunu. In ko ka ga ana sai da kunu, ta ɓaci, ta ɓaci. Za ka ga matashi har matashi sai dai ya miƙa ₦50 a zuba mai kunu, ya kurɓa, ya sha, ya ji zufa, ya tashi. Kai, yau har suna aka sama kunun Rufaida Yogurt mai ɗumi. Rufaida Yogurt mai ɗumi. Ga goruba. Da zaran ka sha ɗumin nan kai zufa, sai ka karɓi gaba. Rufaida Yogurt mai ɗumi. Kaga kowa yana guiguyin goruba. Tun ana ci na daɗi, yanzu har na wuya ake ci. Wallahi da ana ƙaryan maganin basir, yanzu ya zama maganin yunwa. Ya zama maganin yunwa. Na rantse muku da Allah, duk inda ka bi bayan garin nan ba tafasa. Wallahi al'umma duk an tsinke ta, ta shiga tukunya. A yau ka je kasuwa Amaru Jamil, wallahi sai da tafasa ake. Tafasa, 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 tafasa ya nuna wallahi yunwa ake. Shin gwamnatin nan kuna bari ne al'umma sai sun mutu za ku mulki wasu? Duk wanda ka gani a kai ne kaɗai ba a rama. Duk wanda ka gani in ba malam ɗan masani ba, za ka ga duk an rame. A kai ne kawai ba a rama. Amma a jiki ba, wallahi mutum duk ya sace. A kai duk a kai ne ba a rama, amma a jiki ba duk an sace. Ka ga mutum da ƙaton tumbi haka, wallahi yanzu ina ba komai. Ba komai, wahalan yunwan ya ɓaci. Wallahi malam. Na. Wallahi malam. Ƙwallon goruba sai a sa a wuta a dafa, in ɓawon saman ya fita na cikin almajirai ka ga yadda suke ci. Wannan bala'i har ina? Ina gwamnati a ƙasan nan? Kina ganin al'umma ki cikin bala'i, kina ganin al'umma na cikin fitina. Na rantse da Allah, na zo wucewa doki ya kashi, ya juya yana cin kashi shi. Ina za ku yi a wannan rayuwa? Ya za ku yi shugabanni kuna ganin al'umma a haka? Sayyidina Umar ya ce a je bayan gari, a je a yi gada, kar ya zo dabbobi su kura da zaki su zo wucewa su faɗa wuriya. Allah zai tambaye shi. Ya sa aka je aka ɗibi fili aka yi gada saboda dabbobi a daji in sun zo wucewa da daddare su wuce lafiya. Ku ko yaya, me kuka yi? Wallahi shugabanni, ku ji tsoron Allah. Al'umma na cikin fitinar rayuwa. Duk wanda ka roƙa halin da kake ciki yake ciki shi ma. Ba wanda za ka roƙa, da'ufa ɗalibu wal matsalub, wanda duk ka roƙa haka yake shi ma. In bashi za ka ci, ka ci yau ka ci abinci, gobe ma ba abin da za a ci sai ka ƙara cin wani. Wannan wata kalar rayuwa ne? Ina gwamnati a ƙasan? Al'umma na cikin bala'i. Na rantse da Allah, mata haka suke yawo da hijabi da niƙabi suna bara. Bara, duk wanda ka gani bara, ga ciwurwuka ya yi yawa. Wallahi malam, baran mace akwai haɗari. Yanzu wani zai ce zan baki kaza, zai zina da ita. Kila tana da miji, wallahi duk abin da ta rungumo na ɗa sakamakon zina ta kawo maka, dole ka karɓa. Alwaladu lil firash. Ɗa na shimfiɗa ne, tun da ka aure ta an gama. Ina gwamnati? Kuna ganin al'umma cikin fitina da rashin tsaro da ƙaƙanikayi da fitinar rayuwa da wahala a cikinta, kun bar al'umma a haka. Wallahi Allah zai tambaye ku. Wallahi Allah ba zai bari ya tafi a banza ba. Wannan wahalan Da wannan fitinan, da wannan bala'in, wallahi al'umma albishirinmu mu yi haƙuri. Allah ta'ala yana ba mu haƙuri a cikin suratul Ibrahim. Allah yana ce mana mu yi haƙuri, mu daure, mu cije, wala nasbiranna ala ma azaitumuna. Farkon ayan Allah ya ce wa malana Allah na tawakkala ala Allah, me ya same ku ba za ku dogara ga Allah ba? Wa qad hadana subulana, alhanin ya shiryatar da ku akan tafarki madaidaici. Wala nasbiranna ala ma azaitumuna, Allah ya ce ina ba ku haƙuri akan duk cutar wanda ake muku. Sai ya ce wa alallahi falyatawakkalul mutawakkiluna, ga Allah ne duk wani mai dogaro ya kamata ya ƙara dogaro. Mu dogara ga Allah, mu yi haƙuri, mu ci wannan jarabawan. Jarabawa ce Allah ya gaya mana sai ta faru, tana faruwa. Allah ya buɗe Ankabutu da cewa alif lam mim ahasiban nas ayyutraku ay yaqulu amanna hum la yuftanun. Alifun lamun mimun Allahu a'lamu bi muradihi bi zalika. Sai ya ce ahasiban nas, shin mutane kuna tsammani ayyutraku a barku kawai ku ci banza, ay yaqulu amanna hum la yuftanun, don kun yi imani, imani kyakkyawa, wai ba za a jarabe ku ba, ba za a fitane ku ba. Allah ya ce wala qad fatanna allazina min qablikum fala ya'lamanna Allahu allazina sadaqu wala ya'lamanna Allahu al-kadhibin. Sai Allah ya ce ba ku kaɗai ba, am hasibal lazina ya'maluna sayyi'ati ay yasbiquna. Sai Allah ya ce sa'a ma yahkumu. Ya ku bayan Allah, mu yi haƙuri, mu daure, mu cije. Da Allah ya tashi rufe Ankabut sai ya ce mana wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Mu daure, mu cije, mu yi haƙuri, mu ci jaraba wannan. Wallahi Allah zai saka mana. Allah ba zai bari haka ba ya tafi free of charge, wallahi sai Allah ya saka mana. Gaba na gaba jama'a shine ina 'yan kasuwanmu da ku ake haɗa baki ake cutar da bayan Allah, ake gallaza mu al'umma. Kun tara suto-suto na hatsi, kun ɓoye, kun bar al'umma cikin bala'in rayuwa. Allah na kallon ku. Ku gama tara dukiya, ku gama taskace ta, wallahi lokacin da Allah zai maganin ku ba kwa tsammani. Lokacin da Allah zai gama da ku ba kwa tsammani. Ƙarƙarin ku ku tara ma 'ya'ya, sai Allah ya so su azurta da shi. In Allah bai so ba, kwana nawa ne sun gama da dukiya? Masu kuɗi nawa aka yi a ƙasan nan yau sun mutu sun bar ma 'ya'ya dukiyan, wallahi ba komai ya ƙare, 'ya'yan sun zama mabarata. Nawa aka yi? Sun ya zama tarihi. Kun bar dukiya, kun tara su to su to, kun ɓoye, sai ka ga mutum mai kuɗi ya zo ya ce to yau na ƙara 5,000 5,000 a kowane buhu. Ta yaya al'umma ba za su wahala ba? Ta yaya al'umma ba za su shiga mummunan hali ba? Gwamnati ta ƙi sa hannu a kan a sa price control, kowa an bari ya ci gashin kanshi ya abin da ya ga dama. To ya za a yi ba za mu wahala ba? Ya za a yi ba za mu tsinci kai cikin fitina ba? Ya za a yi abin da za ka ci ko ka sha ba zai gagara ba? Sallola da yawa ba a ta ɗinkin kaya, ana me za a ci ne ko me za a sha? Me za a ci ko me za a sha? Wallahi ɗaiɗai ne za a yi mahaihuwa ya tsaya yanka rago a yau. Wallahi ba wannan magana. Magana mai kyau, in Allah ya sa ta samu kai lafiya, to ya za a yi ta samu kunu ko tuwo ta ci, shi kenan. Wannan fitinar rayuwa yayi yawa. Wannan fitinar rayuwa yayi yawa. Masu arzikinmu, 'yan kasuwanmu, masu kuɗinmu, wallahi ku ji tsoron Allah. In Allah ya tashi aiko muku da bala'i, wallahi tallahi Allah ba zai saurara muku ba. Kafin bala'in ta zo to ku yi abin da ya dace. Ku taimaki al'umma. Wallahu fi auni al'abdi ma kana al'abdi fi auni akhihi. Allah yana shirye zai taimaki bawan duk da yake taimakon ɗan uwan shi. Man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyama. Wanda duk ya suturta wani musulmi, Allah zai suturta shi ranar alkiyama. Duk wanda ya sauƙaƙa ma al'umma, ya tausaya musu, Allah zai sauƙaƙa mishi, zai tausaya mishi shi ma. Ku kalli irin su Abubakar Siddiq, wani irin alkhairi ne bai ma musuluncin nan ba, wani irin taimako ne bai yi ba. Wallahi saboda alkhairin Abubakar Siddiq sai da Annabi Muhammad ya zo yana kaɗa wannan yatsan yana cewa kai Abubakar, Allah bai wani ɗan adam a bayan ƙasa ba Wanda zai iya saka maka a irin alhairi da falala da taimako da kai ma addinin nan ba. Allah bai yi wannan ɗan adam ɗin ba. Ka ji wanda annabi ya ba da shaida a kai shi, ka ya nuna ya yi taimako. Annabi Muhammad yana rufe baki, Allah ya mai da maganan Alƙur'ani. Allah yake cewa mali ahadin, babu wani ɗan adam a bayan ƙasa, min ni'imatin tujiza, wanda yake da arzikin da zai iya saka ma ya kai Abubakar, babu shi. Domin kai Abubakar, illa ibtiga a wajhi rabbihil a'la, wallahi ka bayar ne dun neman yardan Allah, kuma wala saufa yarda, Allah da sannu ya yarda. Ina masu arzikinmu, ku kai Abubakar Siddiq mana, ku samu aljannan ku ta nan mana, ga hanyar aljanna ɗoɗar. Wallahi Abubakar ɗan aljanna ne. Mu duba Usman bin Affan, ba irin alhairin da bai ma al'umman nan ba. Usman duk abin da ya ɗauka haka yake yi, haka yake yi, ya bayar dama, ya bayar hagu, ya bayar gaba, ya bayar kaza, ko ina da ko ina Usman bin Affan bayarwa yake. Wallahi Usman, dalilin haka sai da Annabi Muhammad ya zo yake kaɗa yatsa yake cewa ma darra Usmana ma amila ba'dal yau, wallahi daga yau ba abin da zai cuci Usman ya hana shi shiga aljanna. Ko menene kai Usman, duk abin da ka ga dama ji ka aikata, wallahi sai ka shiga aljanna. Me ya ja ma Usman haka? Wallahi taimakon al'umma. Kai ko ka taskace, ka ɓoye, alhakumut takasur, ka dawo kana alfahari da yawan dukiya da yawan arziki, kai baka sani ba hatta zurtumul maqabir, ga kabari ka zo dab da shi, kai baka sani ba. Sai Allah ya ce kalla sawfa ta'lamun, wallahi da sannu zaka sani. Ko yaya ne na gaba da kai ya ce zaka sani, ka san ba abu ne mai kyau ba. Bale Allah ya ce sawfa ta'lamuna, wallahi zaka sani. Ta'kidul kalam ya ce summa kalla sawfa ta'lamun, wallahi da sannu zaka sani. Yaushe zaka sani? Sai ya ce kalla law ta'lamuna ilmal yaqin. Yaushe? Sai ya ce latarawunnal jahim. Yaushe? Summa latarawunnahu menene ainul yaqin. Yaushe? Sai ya ce summa latus'alunna yawma idhin anin na'im. A ranan da za a tambaye ka akan duk ni'imar nan da Allah ya baka na dukiya, ya kai da ita, min ainak tasabaha, ta ina ka sama, wa fi ma anfaqa, ta yaya ka raba ta, za a tambaye ka. Ya ka samu dukiyan, ya ka raba dukiyan, ya kai ma al'umma, ga ka da sto sto, ga ka da dukiya ka tara ka hana al'umma, suna cikin bala'in rayuwa, suna cikin talauci, suna mutuwa da yunwa. Duk wanda aka je asibiti aka gwada, abu biyu ake faɗi, wallahi ko dai rashin ruwa ko rashin jini. Me ye musabbabin rashin ruwa da rashin jini? Wallahi yunwa jama'a, yunwa jama'a. Duk wanda aka bincika sai ka ji ko ba ruwa ko ba jini. Kun taskaji dukiya, kun ɓoye, kun tara, kun hana al'umma, sai dai ka zo kana kaɗa babban riga ana ya alhaj, ya alhaj. Zakkan kirki ba ku yi, zakkan kirki ba ku yi, sai dai ku yi ma Allah wayo, sai dai ku lallaba in azumi ya yi ku riƙa raba gero. Wani ma wanda ya fi kowa mugun abu da wayau sai ya ce a riƙa yin kunu ana zuba wa mutane a roba suna lashewa. Wai suna kana da arziki, ina amfanin arzikinka? Al'umma na cikin wahalar rayuwa, suna cikin talauci, suna mutuwa da yunwa. Me amfanin dukiyanka? Mu kalli Abdurrahman bin Aufin, wanda ba kalan dukiyan da Allah bai bashi ba, amma Abdurrahman bin Auf wallahi za a zo da dukiyan, iya dukiya a raƙumma manya-manya. Malam, duk wani mai wanda ya cika a kasuwanci zai zo ya taya. Abdurrahman ɗan Auf zai ce albarka. Wannan ya taya ya ce albarka, ban sayar ba. Wannan ya taya ban sayar ba. Wannan ya taya ya ce ban sayar ba. Sai yaya? Sai a ce to zan ga wanda zai taya sama da nawa. Zai ce wallahi akwai wanda zai siya sama da naka. Sai a ce waye? Sai ya ce shine Allah. Ina bayan Allah, kowa ya zo ya ɗauki wanda yake so ya je ya ci. Ku duba yadda ɗan Auf ya yi ma al'umman manzon Allah. Dalilin haka Annabi Muhammad ya ce Abdurrahman bin Auf fil janna. Ina masu kuɗinmu, ba ku san aljanna ne? Aljannan ta ishe ku ne? Kuna ganin wahalar rayuwa da aka tsinci kai?
Yau yara ƙananu sun zama kamar masu tamuwa, yunwa, ba abinci, ana cikin tsananin rayuwa, ana cikin wahalar rayuwa. Kuna kallo, ‘yan uwanku musulmi kun kasa share musu hawaye. In su a can sama sun ƙi komai, to mu a nan ƙasa mu taimaki junanmu mana. Wallahi akwai ana anguwan can, anguwan nan namu, wani bawan Allah ya yi ƙoƙari, Allah ya saka mai da alhairi. Ya sa aka siyo mishi garin rogo buhu-buhu, ya zo yana taimakon al'umma. Mudu ɗaya ya kai 2,000, amma sai ya ce duk tiya ɗaya zai siyar ₦1,500. Wallahi al'umma haka ake zuwa ana auna. Mai son mudu ɗaya 750, kai ma ka yi a anguwanku. Iya yadda Allah ya baka, liyunfiq zu sa'atin min sa'ati. Daidai gwargwadon abin da Allah ya sari ya baka yi a anguwanku kai ma. Shinkafa ne, wallahi yau ta gagara. Mai cin shinkafa sai wane da wane. Masara ma sai wane da wane. Bale waken soya sai wane da wane. Kai ma Allah ya buɗaɗa ma, ya hore ma, ya anguwanku, ya ɓarayinku. Wancan yayi a can, kai ma koma ta can yi. Samu ko garin rogon, ko shinkafa, ko wani abun, samo zo rage farashin shi, taimaka ma al'umma, kai ma ka ga taimakon da Allah zai ma. Na farko, arzikinka ba ta taɓewa. Annabi Muhammad ya ce, ma naqasa malun min sadaka. Duk dukiyan da ake ba da sadaka a cikinta, wallahi ba ta ƙarewa. Wallahi ba ta ƙarewa. In dai dukiya ce za a riƙa ba da sadaka, wallahi ba ta ƙarewa. In ko kana ganin za ta ƙare, to kar ka bayar. Daman ba ka yi imani da manzon Allah ba. In ko ka yi imani da shi, ka yarda da maganan shi gaskiya ne, wallahi ma naqasa malun min sadaqatin. Duk dukiyan da ake ba da sadaka ba ta naƙasa. Mu ɗauka ku taimaka ku ba al'umma. Allah zai taimake ku. Allah zai share hawayenku. Allah zai ƙara albarkar dukiyanku. Ba za ku zauna cikin ƙasƙancin rayuwa ba. Amma jama'a, in wannan yayi a can, a samu wani a nan, a samu wani a nan, a samu ko ina a yi, wallahi za a rage wannan fitina. Wallahi za a rage wannan wahala. Yanzu titi in baka yi hattara ba kana tafiya a abin hawa, za ka ƙarasa gawan da ba taka ba. Wallahi wani zai gilma titi, tunanin da yake yi ba na kwalta ba ne. Bai ma san ya kawo kwalta ba. Bai san ya zo ba. Ya dai gilma kawai. In ya zo da tsautsayi kana bige shi, shikenan. Shikenan. Me ya faru? Halin da ake ciki da tsananin rayuwar nan. Ya ku bayan Allah, in muka riƙe waɗannan hanyoya, in Allah ya so, Allah ta'ala zai kawo mana sauƙin rayuwar nan. Gaba na gaba jama'a, mu duba, mu cije, mu daure. Duk yadda za mu yi a rayuwar nan namu, in ba mu da halin da za mu yi wannan infaƙin, to mu yi infaƙi na aljihu, ko mu yi infaƙi na tukunya. Ka dafa, ya nuna, samu bayan Allah maƙotanka ku riƙa ci tare. Manzon Allah ya ce duk abincin da mutum biyu za su ci, wallahi in mutum uku suka ci zai ƙoshar da su. Mutum uku abincin da za su ci, in mutum huɗu suka sa hannu, Allah zai sa albarka, za su ƙoshi. Ka dafa, yi ƙoƙari ka taimaka ma maƙotanka ko 'yan gidanku ku samu ku ci tare. Wallahi yanzu an wuce a yi gori, a ce wane bai ɗaura ba, wane bai dafa ba, wane baya da shi, an wuce nan. Yanzu ana yaya za a ci ne, me za a sama a ci, me za a kai baki, menene za a iya samu ko yaya a ci, hanjin da ya ɗauka. Wallahi halin da ake ciki kenan. Duk wanda yake fita, duk wanda yake yawo, duk wanda yake kaiwa ya komo, wallahi ya san al'umma sun fita hayyacinsu. Ga dai mu nan ne kurum muna tafe sai yadda Allah ya da mu. Gaba na gaba, matayenmu, mu ba su haƙuri, su yi haƙuri da rayuwar nan, su ci wannan jarabawan, ɗaga hankali ko su matsa mana ko su sa mu a wani hali, wallahi bai kamace su ba. Wannan jarabawan ta shafe mu, ta shafe su, mu yi haƙuri.
Wallahi malam, sun natsu.
Sun natsu.
Wani yake gaya mun, yake cewa matan shi da ta damun shi kaza kaza kaza.
Na'am.
Sai ce to za ki je gidan. Wani.
Wallahi ta natsu ba ta sake mai magana.
Kaga an samu sauƙi.
Shi ne sai ta yi tunani take cewa to ni yanzu in na je gidanmu me zan ci?
Duk ɗaya ne, da gidan mijin da gidan mahaifinta duk ɗaya, kila ma gara gidan mijin.
Shin iyaye na
To mata su yi haƙuri, mu lallashe su, mu ba su haƙuri, su ci wannan jarabawan. Wallahi jarabawa ce ta shafi kowa. Duk inda baka zato ya wuce tunaninka. A yau magidanci minimum abin da zai iya kashewa a wuni ɗaya ya kashe 5,000. To ina hanyar 5,000 take? Ina hanyar samun 5,000 a kulli yomin? Kowace rana ina take? Ba ta. Ka ci da safe da rana da daddare aƙalla 5,000 ta ƙare. To ina hanyar samunta? In ma baka da yara da yawa. Yanzu irin su Alhaji masu 'ya'ya 20 da yanzu ina 5,000 za ta shiga?
Sai
To masu mata uku yaya? Masu mata huɗu yaya? Ina 5,000 za ta shiga? Ai kamar 500 ne a aljihu. To jama'a, kaga dole mu koma gidaje mu ba matanmu haƙuri. Su yi haƙuri, abin da Allah ya hore mu lallaɓa mu samu mu ci. Na rantse da Allah, ku je kasuwa Zaria ku yi kallo inda mata ke siyan shinkafa gwangwani biyu. Gwangwanin madara biyu, wallahi shi za a dafa da 'ya'ya biyar. Gwangwani biyu. Gwangwani biyu me zai yi? Me zai yi? Me zai maka gwangwani biyu? Ka san ana wani hali. Wanda a rariyan gidanka sai ka zubar da shinkafan da ya wuce haka, kaji su ta rora. A da, yanzu fa ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Yanzu ba zai yiwu ba, an wuce nan. A da almajiri ka kima mai tuwo, in ya ɗanɗana sai ya ce wannan miyan ba nama. A kotun gidanka zai juye. Ko ba a yi wannan lokacin ba? To yanzu fa wallahi ya barin har ya gaji, ba ma mai buɗe mai gidan bale ya ce ungo. Ba a ma buɗe gidan ba bale a bashi. Mai gidan ma bai ƙoshi ba bale ya rage ya ba almajirin. Kun ga yadda aka tsinci kai. To me ya mafita? Mu koma ga Allah, fafirru ila Allah. Mu koma ga Allah. Na farko, magana mu na farko jama'a, mu ta istighfari. Mun taɓo Allah, mun fusata Allah. Na biyu, shugabanni su duba halin da muka tsinci kai a kai. Wallahi Allah ba zai bar su ba. Wannan a lokaci ɗaya, in minute, shugaban ƙasar nan yana da dama, yana da halin da zai magana ko ya sa hannu duk wannan fitintuna a samu sauƙin shi. Amma wallahi bai yi ba. Yana da wannan daman, Allah ya ba shi wuƙa da nama a kai, amma bai yi ba. Gaba na gaba, fito na fito ba namu ba ne. Zanga-zanga ba namu ba ne. Ba fito a harbe mu a kashe mu ba namu ba ne. Dama an ce population ɗinmu yayi yawa, ana neman ya za a rage mu, to kar mu je a rage mu. Mu yi haƙuri. Gaba na gaba, masu kuɗin mu, attajiranmu, ku taimaka ma al'umman manzon Allah. Allah yana shirye zai taimake ku. Wahalar rayuwar ya yi yawa, ya ɓaci, kowa ga dai yanan ne. Gaba na gaba shine mata su yi haƙuri da rayuwa. Su yi haƙuri da rayuwa. Abin da Allah ya bayar mu ɗauka mu je mu ci, mu yi haƙuri. In za mu ci, mu ci da bismillahi, Allah zai sa albarka. Mun gama mu ce alhamdulillah, Allahumma zidna khairan minhu. Allah ka ba mu wanda ya fi wannan alkhairi. In Allah ya so, Allah zai ba mu wanda ya fi shi alkhairi. Gaba na gaba jama'a shine duk yadda za mu yi a rayuwa, mu daure mu cije mu kama hanyar nema. Duk inda nema take mu faɗaɗa mu nema. Duk inda nema take, duk inda za mu samu, duk inda za mu nemi abinci mu faɗa mu je mu nema, mu haɗa da addu'a mu nemi taimakon Allah. Wallahi al'amarin nan ya yi yawa. Mu je mu faɗaɗa nema. Kar ka tsaya a sana'a ɗaya, gyal gyal ran da ta daina ci kai ma ka tashi aiki, kar ka tsaya haka. Duk yadda za mu yi mu faɗaɗa nema, ka riƙa sana'a kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, kowa ka faɗa ka yi. A samu asirin dai ya rufu. In Allah ta'ala ya taimake ka, ka fi ƙarfin abin da za ka ci, wallahi kai ma Allah godiya. A wunin nan na yau, da yawa wallahi ba abin da za su ci. Da yawa ba abin da za su ci.
Suna jira sai la'asar ya yi an fito da kunu rufai da ya gwada mai ɗumi shine za a sha a samu a huta. Wani ya ci goruban har haƙorin shi na ciwo, sai ɗan farau-farau ɗin shi zai sha ya ɗan samu sauƙi. To mu faɗaɗa nema, mu buɗaɗa nema, masu halinmu ku taimaka ma matasanmu. Duk wanda aka ga yana da hazaƙa wurin kasuwanci, a ba shi jari ya je ya faɗaɗa nema, a taimake shi ya faɗaɗa kasuwanci, a je a buɗa a faɗaɗa, a nemi taimakon Allah. Yanzu ɗin nan lokaci ne na noman wake. Duk yadda za a yi taimaki bayan Allah, a samu iri, maganin feshi, kaza kaza, a je a samu a noma wake, al'umma a samu abinci. Wallahi lokaci bai ƙure ba. A je a faɗaɗa, a noma, a nemi abinci, mu samu zaman lafiya a ƙasar nan. Wallahi babu bala'i irin yunwa. Al'umman nan mun ɗauka cikinta, muna cikin damuwa. Amma in muka yi haƙuri, muka koma ga Allah, Allah yana gani zai yaye mana. Mu daure mu cije mu yi haƙuri. Mu daure mu cije mu ci wannan jarabawa. Mu daure mu cije, kar mu yi raki, kar mu yi raki, mu daure mu yi haƙuri. Allah yana kallo. Wala tahsabanna Allah gafilan amma ya'malu zalimun. Allah bai taɓa kasancewa marabkani ba akan abin da azzalamai suke aikata mana. Su yi ta yi, mu yi haƙuri. Mu nemi taimakon Allah, mu nemi agajin Allah, mu nemi rufin asirin Allah. Allah ta'ala ka rufa mana asiri, ka tausaya mana, ka agaza mana. Imam ya zo? Ka sa mana albarka, ka agaza mana, ka tausaya mana ya rabbal alamin, ka yaye mana bakin cikin duniya da na lahira, ka tsare mu daga mummunan cikawa, daga mummunan ƙarshe ya rabbal alamin. Gaba na gaba shine jama'a, tunda liman bai zo ba, mu daure mu cije, mu sa ido, mu zamanto masu rubaɗi a unguwanninmu. Harkan nan na tsaro na sa kai, wallahi mu faɗa mu yi. Kar mu zauna ana zuwa ana mana ɗauki ɗaiɗai. Wallahi da wulakanci gara shahada. Da wulakanci gara shahada. Ga musulmi dun ba aibi ne ba. A zauna a ɓalla gidan can a ɗauki wancan, a ɓalla gidan can a ɗauki wancan, a ɓalla gidan can a ɗauki wancan, anguwa ɗaya a ɗauki mutum 30, mutum biyu ko uku ko biyar su kaɗa ku. Wallahi wannan ƙasƙanci ne. Wallahi musulmi ba ƙasƙantacce ba ne. Mu tashi tsaye, mu yi da gaske game da tsaro. Tunda dai gwamnati ga yadda ta juya, to mu ma mu juya mu yi da gaske wurin tsaron kanmu da sauran al'umma da mutuncinmu. Wallahi in muka zauna ba mu tsare kanmu ba, ba mu tashi tsaye game da mutuncinmu ba, wallahi za a riƙa zuwa ana walakanta mu. Ka ga ƙaramin yaro jikanka, wai shi zai walakanta ka, ya tuɓe ka, yi ma tsirara, ya karɓi kuɗinka, ya zane ka, yi ma abin da ya ga dama. Ji da yadda aka yi ma sarkin Gobir. Sun mishi mummunan walakanci. Bayan mummunan walakanci, sannan daga ƙarshe and the end sun kashe shi. Kuma sun karɓi dukiya, kuma sun karɓi mashina, duk ya tafi wasted a banza. Mun gani? To mu tashi tsaye wurin tsaron kawunanmu. Duk yadda za mu yi, wallahi mu tashi tsaye wurin tsaron kawunanmu, mu rage bacci. Baccin nan ba namu ba ne. Duk yadda kai baccin awa 1 ya ishe ka, tashi fita. A je a sa ido. Yanzu ne lokacin ruwa, ana ruwan dare, ruwan nan na dare, wallahi da yawa baka jin abubuwan da yake aukuwa. Da wani banza ya hauro ya tafi da kai da matanka da 'ya'yanka, wallahi ka yi da gaske. In ya kashe ka, annabi ya ce ka yi shahada. In ka kashe shi fa, annabi ya ce ka kashe banza. Wallahi banza ka kashe. In ko ya kashe ma iyali, ta yi shahada. Amma a gabanka kana kallo wani banza ɗan iska ya zina da iyalinka, ya zina da iyalinka a gabanka, ya gama ya ce ku tashi mu tafi, kuma ku tashi ku tafi, ya nuna ka ƙasƙanta. Wallahi bai kamace mu ba. Duk yadda za mu yi mu tashi mu zamanto masu ribaɗi. Wa a'iddu lakum mastata'tum min quwwa wa min ribatil hayri turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Haka Allah ya gaya mana. Mu yi tanaji, mu nemi kayan aiki, mu shirya, mu kintsi, mu tanaji saboda fuskantar wannan ƙalubalen. Allah ya gaya mana ga ƙalubale a gabanmu yana zuwa. To mu tashi tsaye mu yi da gaske, wannan ƙalubalen kar ya zo ya cinye mu.
Wallahi ana nema a hallaka mu, ana nema a ƙarar da mu, ana neman dukiyan da Allah ya ba wasu mu ya ƙare. Allah ya ba wani miliyan 20, ko yana da filaye kaza, ko yana da gonaki kaza, to ya za a yi? Bari a raba shi da su ya talauce, ya zama ƙasƙantacce, ya zama bai da komai, a dawo da shi rai ka kwai mutu ka kwai. Ina daɗin shi? Gaba na gaba, ina informa cikinmu? Wallahi Allah na kallon ku. Sanda Allah zai wulaƙanta ku ba ku sani. Wallahi Allah sai ya wulaƙanta ku. Ku ke faɗi ku ce wane yana da kaza, wane ya sai da gonaki, wane gonakin shi 20, wane gidajen shi kaza, wane yana da kaza, wane yana da kaza. Wallahi Allah na kallon ku, ku yi ku gama. Kasuwa ce ta dare ɗaya, za a ci za ta ƙare. Wallahi duk ku gama karɓan abin da za ku karɓa, ranan da Allah zai kama ku, wallahi abun ba mai kyau ba ne. Talala ne Allah yake muku. Sanastadrijuhum min haisu la ya'lamun. San talalan da Allah yake muku zai kama ku ta hanyar da ba ku zato. Wa umli lahum inna kaidi matin. Allah yana muku jinkiri ne domin kamun shi yana da ƙarfin gaske. Gaba na gaba, mu kai 'ya'yanmu makarantu jama'a. Mu tura su makarantu su haddace littafin Allah, su san Alƙur'ani, su koyi tauhidi, su san Allah, su koyi Alƙur'ani, su iya, su fahimta, su riƙe Alƙur'ani. In Allah ya ba su sa'a suka haddace littafin Allah, za mu samu sauƙi. In muka kai 'ya'yanmu suka riƙe Alƙur'ani, suka iya, suka haddace, wallahi za mu samu sauƙin rayuwa. Ubangiji ta'ala, kai mana taimako, kai mana agaji, ka yaye mana bala'in nan, ka yaye mana masifan nan, ka ba mu sauƙin rayuwa, ka sauka mana da alkhairi ya hayyu ya qayyum. Ya Allah, ka tabbatar mana da alkhairanka, ka yaye mana damuwa. Allah ka ciyar da mu, Allah ka shayar da mu, Allah ka tufatar da mu ya hayyu ya qayyum. Allah ka tausaya mana ya rabbal alamin. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.